Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya iya allonsa, babi na 20. Jamil ƙara janye Nimra ya yi daga jikinsa, ya miƙe zaune ya fara magana yana, "Nimra, na lura idan har zan yi sex da ke sai kin yi demanding kuɗi a wajena. Yanzu so kike ki ce idan har zan kwanta da ke sai na baki kuɗi? Baki tashin ce min kina da buƙata sai idan na kwanta da ke? Yaushe kika dawo haka? Daga ina kika samo wannan halin? Bikin ma da kike ta faɗa, kin ji na ce zan bar ki ki je ma har kike neman kuɗin kashewa? I don't longer understand you. Nimra, ina kika samo wannan sabon halin?" "Allah ya baka haƙuri, Jamil. Ban kawo don mata ta tambayi mijinta kuɗi zai zama laifi ba. Ka san ni ban damu da na tambaye ka abu ba. Tunda har na tambaya ɗin ba ni da kuɗi ne shi yasa, amma idan ba ka da shi shi kenan. Sannan bikin na family ne, ina ga bai dace ka hana ni zuwa ba." Allah ya kyauta. Jamil ya ce ya juya mata baya yi kwanciyarsa sam ya daina ganewa Nimra. Ko bikin ma ba a san ransa zai bar ta ta je har ta yi kwana 3 ba, yana ganin kamar rashin dacewar tafiyar tata ta kwana har 3. Nimra ba ta damu da shi ba, da a ce Nana ba ta gidan, da haka za ta tafi ta bar shi a gidan daga shi sai Jasim, don sam ba ta son fita da shi, ya rasa dalili. Washe gari take ce masa ta koma night, a satin kuma za su fara bikin. Bai ce mata komai ba har ya fita, don sai yamma za ta tafi bai samu hira da Nana da ya saba da hira da ita da safe ba. Kafin ya fita har ɗan wanke-wanke yake taya ta, yana jin daɗi don yana bala'in son ya ga yana irin wannan rayuwar. Nimra wajen 4 Nana ta ce mata za ta je gida ta dawo don da wuri ta gama aikinta. Nimra kuwa kamar ba za ta bar ta ba, ganin ta dage ya sa ta ce ta yi maza ta je ta dawo. Nana kuwa da saurinta ta fice don wata ke ta kiranta a waya akan ta je gidansu tana son ganinta. Kwana 3 kenan tana kiranta a waya ba kuma ta san wace ce ba. Tafiyar minti 15 ya ƙarasa da ita gidansu, inda tana zuwa ta ga ƙawar Nimra ce a zaune a kan tabarma ita kaɗai ta tanƙwashe ƙafarta tana ta danna wayarta. Inna kuma na zaune a kicin tana ta girkinta. Hindu murmushi ta saki ta amsa sallamar Nana tana, "Ya na ga kin tsorata da ganina? Ki kwantar da hankalinki, alheri ke tafe da ni." Nana kuwa ido ta zuba wa Hindu tana mamakin maganar da ta zo mata da shi, don sam ba ta taɓa kawowa maganar Jamil za ta mata ba. Tsoro ma ta ji yana shigarta don sai take ganin kamar tarko take so ta ɗana mata, ko kuma bugar cikinta take so ta yi ta ji mai za ta ce game da Jamil ɗin. Inna da take kicin kuwa duk tana jin maganar da suke, ta fito daga kicin ɗin don gaisawa kawai ta yi da Hindun. Ta tambaye ta ko lafiya take son ganin Nana, ta ga ta riga da ta ce wa Ahmad Nana ba za ta aure shi ba. Hindu kuwa cikin murmushi ta ce mata ba a kan Ahmad ta zo ba, alheri ke tafe da ita. Inna ta kwantar da hankalinta, ita uwa ta ɗauke ta, ba za ta taɓa zuwar mata da sharri ba. Inna ba ta son ta ja wani dogon magana da ita, hakan ne ya sa ta shige kicin ta ringa aikinta tana jiran zuwan Nana, don a gabanta ta sake kiran Nana, sam ba ta san kuma mai matsalar Hindu ba. Sam ba ta son tashin hankali. Ga mamakinta bayan Nana ta shigo kicin ɗin sun gaisa ta koma wajen Hindu, sai gashi ta ji tana maganar auren Jamil, ta hau yabon Jamil don kar ta bari ya suɓuce mata, za ta ji daɗin aurensa. Inna kuwa ta fito daga kicin ɗin don ba ta ji Nana ta yi magana ba. "Ni kam baiwar Allah ban san me yasa kike son tilastawa Nana auren mijin wacce take wa aiki ba, bayan ke ɗin ba so kike ta auri mijinki ba. Nana yarinya ce, ita kaɗai ce babbar 'yata, ba na son abin da zai zo ya ringa ɗaga mata hankali. Shi ya sa take na ba wa mijinki haƙuri da na ga kin zo har gida. Da alama kuma wacce take wa aikin ma ta fi ki zafi, tunda ita ta shigar miki da ta gano mijinki na son ta. Don Allah ki bar cusa mata auren mijin wacce take wa aiki. Firdausu za ta samu daidai da ita ta aura."
Murmushi Hindu ta saki tana, "Mama, wallahi ba da wata manufa nake so ta auri Jamil ba. Allah ya san da ba da arziki na zo ba don ina ganin ita Nana ba ta san wahalar da nake sha da Ahmad ba take kuma so ta aure shi. Amma da na zo Mama daga baya sai na ji tausayinki da na Nana don na san babu ke sa Nana yin aikatau. Idan ba haka ba ta fi ƙarfin yin aikatau ɗin. Kamata ya yi a ce tana ci gaba da makaranta ko ta sami miji nagartacce da za ta aura ta huta. Wallahi babu sharri a zuciyata Mama. Bari na nuna wa Nana shaidar ɗawainiyar da nake a gidana har ta ɗauka wai kishi ya sa ban son ta auri Ahmad." Hindu cikin kissa da lafazi ta hau ba su labarin irin zaman da take da Ahmad da aikin da baya yi, ta ƙara da ƙarya ma akan wani zubin ma Jamil ke taimaka musu saboda wadatan da yake da shi. Ta ci gaba da magana tana, "Jamil mutumin kirki ne Mama, wallahi musamman ya je ya same ni akan maganar Nana. Akan son da yake mata, don sam ba daɗin zama yake ji da Nimra ba, wahalar da shi take sosai, ba irin shawarar da bana bata akan ta gyara zamantakewarta da shi, yanzu ma dagewa ya yi akan sakinta zai yi idan har bai auri Nana ba, ni kuma bana son ya sake ta Mama, wallahi shi yasa kika ga na dage ina son Nana ta aure shi, ga Nana nan ki tambaye ta ki ji irin zaman da suke da Nimra, komai fa Nana ke yi a gidan, daidai da Jasim ma yanzu ya fi son Nana a kanta. Mama za ku huta idan har Allah ya yi auren Nana da Jamil." Daga Inna har Nana sai suka rasa ta cewa, don ita Inna tana kokwantar maganar Hindu, ita kuma Nana tana jin ƙwarin gwiwa da tsoron Nimra na raguwa a ranta. Hararo kanta kawai take a matsayin wacce za ta kawo farin ciki a rayuwar Jamil, don daga irin hirar da yake da ita duk da bai taɓa kawo mata maganar Nimra ba ta san baya samun kulawar da ya dace daga wajenta. Har takan zauna ta yi tunanin taya tana matsayin ma matar Jamil ta ringa fita haka da sassafe ba tare da ta haɗa masa abin kari ba. A cikin minti 5 ta gama hararo kanta a matsayin matar Jamil da yadda za ta kyautata masa saboda son da take masa. Hindu kuwa da ta ga alamar maganar ta ya shige su, ta miƙe ta ajiye 5,000 a kan tabarma tana su ƙara tunani ita za ta tafi. Inna kuwa ta yi saurin cewa ta bar kuɗinta don Allah Hindu. Don Allah Hindu kuwa ta girgiza kanta da sauri tana ba a mai da hannun kyauta baya. Nana kuwa miƙewa ta yi ta bi bayanta, inda Hindu ta ji daɗi don dama so take su keɓe don ta gano Nana na son Jamil. Sai da suka ɗan yi nisa daga gidan ta dafa kafaɗar Nana ta hau ba ta shawarwari da kwaɗaita mata auren Jamil ɗin. Nana ta hau faɗa mata yau za su fara night. Ta yi amfani da damar da take da shi wajen ƙara janyo hankalin Jamil kanta. Nana kuwa ta ringa mata godiya, Hindu kuwa cikin murmushi ta ce mata ba komai. Sai da ta tari abin hawa ta tafi kafin Nana ta koma gidansu tana jin daɗi a zuciyarta. Sai take ganin kamar wannan dama ce da za ta samu ta auri Jamil da take ganin ya fi ƙarfinta. Ba ranar da ba za su yi hira da bai mata maganar aure ba, ita ce dai ta ƙi ba shi dama saboda tsoron Nimra da take, amma a yanzu yana sake mata za ta amince da aurensa idan har zai ware mata gidanta, za kuma ta riƙe Jasim. Ko a yanzu ma ce mata ya yi kafin ta amince da maganar auren nasu zai siya mata fom ta zana JAMB. Ko da ta koma gida Inna ce mata ta yi ita kam sam ba ta yarda da Hindu ba, ba ta ji daɗin duk maganar da ta faɗa gaskiya ne ba. Ita kam daga Jamil ɗin har Ahmad duk ta haƙura da su don ba za ta iya da rigima ba. Ita Ahmad ma ya fi kwanta mata tunda ba wanda bai san irin son da yake mata ba, ya kuma daɗe yana bibiyar ta. Amma Jamil kuwa dududu yaushe ma ya zo ya ce yana son ta. Nana kuwa da ta fuskanci Inna na neman ba ta matsala don cewa ta yi idan har Hindu Ta dage ita Ahmad za ta kira ta ce ya kawo sadaki a ɗaura musu aure. Don ta ga son kan Hindu sosai, idan har ƙawaye ne ita da Nimra dole ne sai ita a nemo wata a bawa Jamil ɗin mana. Nana kuwa ta hau tsara Inna tana nuna mata Jamil abin tausayi ne. Ita ma ta haɗa ƙarya ta da gaskiya yadda Inna za ta yarda da ita, ta ƙara da ya mata alƙawarin ɗaukar nauyin ƙannenta ma, zai kuma taimaka musu, ita a ganinta ko don haka ai ta aure shi. Inna da ta ji ta ce haka kuma sai ta yi shiru, dole idan Nana ta yi aure ta fara neman wanda zai ci gaba da taimaka musu, amma idan har Jamil ɗin zai taimaka musu sai dai ta bi su da addu'a. Da haka Nana ta mata sallama saboda kiran da Nimra take ta mata akan ta dawo gida ta shirya za su wuce wajen aiki. Nimra kuwa ko da Nana ta isa gida sai da ta rufe ta da faɗa, Nana kuwa ta yi ta ba ta haƙuri sai da ta gama mata rashin mutunci ta ce ta shiga kicin ta dafa wa Jamil shinkafa da miyar jajjage ta gyara gidan tsaf kar ta dawo da safe ta ga gidan ba a gyare ba. Cikin girmamawa Nana ta amsa mata da to. Ta je fita Nana ta ce mata babu nama da kifi ya ƙare don ta yi farfesu sosai a satin. "Lodin naman nan da kifi ya ƙare fa kika ce?" "Wallahi anty ya ƙare." "Tab, ai kuwa ni ba ni da kuɗi, idan ya dawo ya ci ya yi maneji." Daga haka ta sa kanta ta fice. Nana kuwa sai ta ga ba za ta iya girki ba nama ba, don daga karantar da ta yi wa Jamil ba ya iya cin abinci ba nama. Shekaran jiya kam sun daɗe suna hira inda yake faɗa mata yadda yake son abincin yare don ya ɗan yi rayuwa a kudu. Har yake faɗa mata yadda yake son ya ga ana canza masa miya kala-kala su ogbono, miyar agushi, miyar ganye, sakwara, teba, amala. Ta lura yana son irin abincin da zai na samu yana so don har ce mata yake idan ya yi sha'awa siya yake a wajen wata Bayarabiya. Sanin Nimra ba yau za ta dawo ba kwana za ta yi ya sa ta shiga ɗakinta don so take ta ƙara samun matsayi a wajen Jamil. Ɗakinta ta shiga da sauri ta zuge jakarta ta ɗauko 3,000 da mahaifiyar Jamil ta ba ta da suka kwaso kaya. Ba abin da ta yi da kuɗin dama. Dogon hijabinta ta sa ta riƙe hannun Jasim don sam ba su da nisa da cikin kasuwar da ke ci a unguwar. Ciki ta shiga ta siya nama ganda da busasshen kifi ta dai yi manejin kuɗin yadda zai ishe ta yin miyar agushin. Jamil kam dan ya dawo da wuri tunda ta fara aiki a gidan, sai Allah ya taimake ta a ranar bai dawo ba har ta gama masa haɗaɗɗen miyar agushi da take ta tashin ƙamshi. Sam ba ta sha wahala wajen daka sakwara daidai cikin Jamil ba don doyar mai kyau ne. Har wani rolling ɗin sakwarar ta yi, ta markaɗa fruits yadda yake so ta sa a firij. Zuwa 7:30 ta gyara gidan sai murmushi take ita kaɗai tana hararo yadda zai ji daɗi, ji take dama ita ce matarsa. Jasim na gaban TV yana kallo ta faɗa banɗaki don so take yau ta ɗan yi kwalliya don ba ta taɓa kwalliyar ba. Shawarar Hindu kawai take so ta ɗauka don sai ta ji ta matsu ta ganta a matsayin matarsa. Takan yi mamakin yadda tsalele kamar Jamil ke son ta, ai ko ba kuɗi za ta so aurensa, don gani take ya fi ƙarfin ajinta duk da ita ma ba mummuna ba ce. Jamil kuwa a gaban Jasim ya tsuguna yana tambayarsa inda Nana take, don yau sai ya yi bala'in kewarta da ba su yi hira ba tun da ya riga Nimra fita. Yadda yake zuwa ya tadda gidan fes cikin ƙamshi na bala'in saka shi nishaɗi. Yadda ma ta yi arranging ɗin dining ɗin ya isa ya sa ka ji yunwa.
Ina ma Nana mallakinsa ce ita, yadda idan ya kwashi girki zai huta da kyau.